Ƙauran Gwandu Television. Ƙauran Gwandu Television. Sabon gidan talabijin nan mai farin jini, wato Ƙauran Gwandu TV, mai watsa labarun gaskiya a zamanance. KGTV. KGTV. Ƙauran Gwandu Television.
Muna 1425 da 45, wanda ya daidai da miladiyan haihuwar Annabi Isa alaihi salatu wassalamu 30 ga watan uku, shekara 2024. A wannan maraici na ranar Asabar za mu ɗora karatunmu a inda muka ajiye jiya a cikin Suratul Araf, wanda jiya mun tsaya inda Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ɗauki matakin halaka Fir'aunu da jama'ar shi bayan Annabi Musa alaihi salatu wassalamu ya tsallaka da jama'an shi sun samu nasara. Allah ya amintar da su, ya halaka maƙiyansu. Su kuma mutanen Annabi Musa alaihi salatu wassalamu sai suka ji su ma yanzu suna da buƙata su ma a ba su wani ɗan abin bauta, ko da dai bai kai irin na Fir'aunu ba, bai kai irin na Hamanu ba, bai kai irin na Musa Samiri ba, su ma dai ya za a ɗan sama musu wani wanda za su riƙe. Annabi Musa alaihi salatu wassalam sai ya ga ba haka aka so ba. Waɗancan abin da aka yaƙe su saboda shi kenan, to kuma ga irin matsalar ta sake dawowa cikin gida. Nan ma ya tashi ya mai da wa'azi ƙasa, har yana gaya musu cewa kun jahilci abin da ake kira Allah, da kun san wanda ake ce ma Allah da ba ku yi abin da kuka yi ba. To a nan sai lokaci ya riske mu, wanda yau a nan za mu tashi zuwa gwargwadon abin da Allah ya hore mana. Annabi Musa alaihi salatu wassalam yana mai da magana da mutane shi, yana ce musu: a ghairullahi, yanzu wani Allah kuke so, abghi ilahan, in nemo a matsayin abin bauta? Abin da a asalin kalmar abghi lakum, in nemo muku. Wa huwa faddalakum, gashi Allah madaukakin sarki ya daga darajar ku, ya hihita ku alal alamina, akan duk wasu jama'a a cikin zamanin ba wanda ya darajar ku. Don abin da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ambata: wa iz najaynakum min ali fir'auna yasumunakum su'al azab yudabbihuna abna'akum wa yastahyuna nisa'akum wa fi dhalikum bala'un min rabbikum azim. Wannan ba ƙaramar jarabtawa Allah Tabaraka wa Ta'ala ya yi muku ba. Fir'auna ya gama ɗanɗana muku azaba, yuqattiluna abna'akum, yana karkashe muku ƴaƴa, in kun haifi maza a yanka, wa yastahyi nisa'akum, in kun haifi ƴaƴa mata ya ce a rabu da su kawai, ba sai an taɓa su ba. Babban abin da ke sabbaba fasadul mujtama'i shine yawaitan mata kuma a iska ba su da miji. Duk al'ummar da ya zama matan suna yawaita, mazan suna mutuwa, wannan al'umma tana kusa ga tozarta ko bata tozarta ba. Saboda haka Fir'aunu ya ga bari ya kashe maza kawai, ya ƙyale sauran dattijawa da fitinan mata. Fitinan matan kawai ta ishi ta kashe su. Allah ya ce cikin wannan abun, wa fi zalikum, cikin tseratar da ku in halaka Fir'aunu, cikin raba ku da Fir'aunu bayan yana muku azaba, bala'un, akwai jarabtawa irin ta ni'imar da Allah ya yi muku min rabbikum. Allah ya jarabta ku kuma jarabtawa azimu mai girma. Afala tatta'izun, shin ku ba za ku wa'azu ba? Fatantahu, ku hannu, amma kuntum gabanin abin da kuka faɗa, ku ce Allah na da ɗa, ku ce a ba ku abin bauta, ya kamata ku tuba ku bari. Wa wa'adna.
وواعدنا موسى 30 ليلة وأتممناها بعشر فتم ميقات ربه 40 ليلة. وقال موسى لأخيه هارون اخلفني في قومي وأصلح سبيل المفسدين. ولما جاء موسى لميقاتنا وكلمه ربه قال رب أرني أنظر إليك. قال لن تراني ولكن انظر إلى الجبل فإن استقر مكانه فسوف تراني. فلما تجلى ربه للجبل جعله دكا وخر موسى صعقا. فلما أفاق قال سبحانك تبت إليك وأنا أول المؤمنين.
Wa wa'adna Musa 30 laila. Allah madaukakin sarki ya ce mun yi wa Annabi Musa alaihi salatu wassalamu alƙawali, wa wa'adna ko wa wa'adna, mun yi mishi alƙawalin kwana 30. Nukallimu, za mu yi magana da shi indanti a haiha bayan halaka Fir'auna. Annabi Musa alaihi salatu wassalamu yana shauƙi ya je ya yi munajati da Allah, abinda aka shekara sama ga 200 ana nema ba a samu ba. Kullum Annabi Musa yana roƙon Allah ka halaka min Fir'aunu, Allah ka halaka min Fir'aunu, har inda Allah ya ce qad utita su'ulaka ya Musa, ka kwantar da hankalinka, buƙata ta biya, an karɓa. Shekara ta dawo, Musa ya ga Fir'aunu ya ƙara lafiya. Wata shekara ta dawo, Musa ya ga Fir'aunu ya ƙara lafiya. Fir'aunu ya ci shekara 50 bai ciwon kai ba. Musa ya ce to Allah ya ce ya karɓa mini, amma dai akwai buƙatar istifsar, bari in nemi bayani. Ya Allah, shin ya karɓa wannan yake? Allah ya ce Musa ka yi haƙuri, na karɓa maka, zan halaka maka Fir'aunu, amma ka ƙara mishi lokaci. Allah shi maƙiyin naka shi fa maƙiyin nau ban tashi halaka shi ba, ka yi haƙuri. Annabi Musa kalimullahi ne, duk abin da Allah ya sai ya tambaya, shi ba mai shiru ba ne. A kan wata irin su suna da amfani. Fadan manzon Allah irin su Zuliyadaini an amfana da su. Abu ya faru, sahaba ba su iya magana. Akwai lokacin da manzon Allah ana so a yi sallah raka'a biyu, a raka'a huɗu sai aka yi biyu, sai aka zauna. Sahaba kowa ya ji daɗi, wahayi ya zo an rage sallah. Zuliyadaini ya ce kai wallahi sai na yi magana. Ya ce a afaratu salat am nasit ya Rasulullahi, sallar da muka yi ɗazu shin rage muna sallah aka yi ko ai mantuwa? Annabi ya ce kullu zalika lam yakun, ba abin da ya faru ciki. Zuliyadaini ya ce wala budda min ahli ma ya Rasulullahi, ba shak wallahi an yi ɗaya. Wallahi malam, kibaru sahaba ba su iya tambayar Rasulullahi saboda matsayin ya wuce su yi hiwar da shi, ba su iyawa, ba su iyawa. Abubuwan da ka faruwa ana son mai magana. Nan ne manzo Allah ya ce masa Sayyidina Abubakar, a haka za ma qala Zuliyadaini? Ya ce na'am ya Rasulullahi. Sai aka tashi aka cika sallah. Ba dan Zuliyadaini yayi magana ba haka za a ja. To shine Annabi Musa ya ce ya Allah ka ce ka karɓa mini, Fir'aunu na lafiya lau? Ya ce yana nan lafiya lau kuma. Ya ce to me sirrin? Ya ce mahaifiyar shi shi ɗaya take da shi, kuma duk wannan saba min da yake yi mahaifiyar shi yana kyautata mata, tana jin daɗi, tana roƙon in kiyaye mata shi, ban iya tozarta ta. Da zan karɓe shi yanzu za ta tozarta, kai haƙuri har ta mutu. Mahaifiyar Fir'auna na mutuwa, Allah ya ce ma Musa to shirya, lokaci yayi. Lokacin aka halaka mishi ne. Akar makallahu aikan muna ganin aya. Wallahi mai son arziki ya bi mahaifiyar shi, mai son zaman lahiya ya bi mahaifiyar shi. Kada ka ɗauka sai tana sallah, sai tana azumi, sai tana zakka. In ita ce shugaban ɗan borin garin ku ka girmama ta saboda mahaifiyarka ce. Allah ya ce ka girmama ta. Abinda dai Allah bai baka iko ba ita ce ku yi bori ka kai. Amma ko kayan bori ta ce ɗauki ka kai min sa ɗan besma ka kai mata, ba ruwanka, ba aikin ka ba ne.
Amma kuma sanda za ka yi mata, ka yi mata don Allah, kar ka yi don ka samu wani abu. Shi samun wani abu din kamar babi ne na baiwa haka kawai. Abin da aka samu ƙarƙashin yi wa iyaye biyayya ya fi duk abin da za a samu na rayuwar duniya. To shine Annabi Musa alaihi salatu wassalamu, Allah ya ce zan gana da kai bayan Fir'auna ya mutu da kwana 30, amma ka yi azumi. Azumin nan da Annabi Musa zai yi, zai yi shi ne a cikin watan Zulqa'ida. Sannan ba azumi ne irin namu ba. Yanzu nan ranar nan da aka yi yau za ka ji ya ce azumi uku ya yi. Ni kaina na akramakallahu ina yin azumi. To Annabi Musa kwana 30 ya yi, ba a cin abinci da rana, ba a ci da dare. Zaɓe ne kenan, kwana 30 yana azumi. Wannan shi ka nuna ma annabi ne. Kuma ba daidai ne mu mu yi azumi fiye da yini ɗaya ba, ba daidai ba ne, manzo Allah ya hana. Sahabbai ma sun ga manzon Allah yana kwana 3 yana azumi bai ci abinci ba. Suka zo suka fara, suka yi ta suma. Manzon Allah ya ce, a me ke faruwa? Suka ce, ya Rasulullahi, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarjullaha. Ya Rasulullahi, Allah nan muke so ya ba mu abin da zai baka. Annabi ya ce, me ke faruwa? Aka ce, ai da wani da wani yau kwanan su 2. Annabi ya ce, ku ba su ruwa. Suka sha ruwa, ya ce, kada ku koma. Suka ce, ya Rasulullahi, kana yi? Ya ce, lastu ka hay'atikum, ba irin halittar ku Allah ya mini ba. Mataki na ɗaya kenan. Ya ce kuma, inni ubitu inda rabbi, nikan kwana wurin Allah Tabaraka wa ta'ala, yut'imuni wa yusqini, ya ciyar da ni, ya shayar da ni, amma ba ku ga bakina ya ci komai ba. Saboda haka manzon Allah in ya ga dama shi kwana 30 shi na azumi, ba ka isa ka ce don ni ba, amma kai kar kai, kada kai. To shikenan, Annabi Musa da aka cika kwana 30 sai ya burushi, ya gyara bakin shi, ya shafa turare. Tun da safe ya sa kufta da kaya irin na isa, zai je ya gana da zati. Ba wurin da aka zuwa ba ne da wasa, saboda ranar ma da aka fara ganawa da shi ce mai aka yi, fa khla'na alayka innaka bil wadi muqaddas tuwa. Cewa aka sai ka cire takalma, wuri mai tsarki za ka zo, ya san wurin. Ya cire, ya sa kaya masu kyau. Musa ya ɗau sanda, Allah ya ce koma, ba yau ba ne. Musa ya ce la ilaha illa Allah. Ya ce sai ka ƙara kwana 10. Me dalili? Allah ya ce na ce ka yi azumin kwana 30, na ce ka sha ruwa? Ba a ce ka sha ruwa ba. Na ce ka kurkure bakinka? Ban ce ba, wasa ka. Ashe lokaci guda mala'iku sun kai ƙara wurin Allah cewa ya Allah, in kana ganawa da Musa, ƙanshin bakin shi ya yi almisiki ƙanshi, muna jin daɗi. Yanzu zai mu wani bakin shi bai da ƙanshi, ya Allah. Allah ce to ya azumin kwana 10 su zan 40. To shikenan, fasamat ha, Annabi Musa ya azumin kwanan nan 10 suka kasance kwana nawa? Kwana 40. Shine Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce fa atammaha, muka cika mishi ita bi asharin, da wasu kwana 10 na Zulhijja. Fa tamma miqatu rabbihi. To nan ne lokacin da Allah ya sanya na ganawa da Annabi Musa lokaci yayi. Ma'ana Annabi Musa ya je ya gana da Allah ranar da ya cika 40 lailatan, kwana 40 yana azumi. Wa qala Musa, Annabi Musa kamin ya tafi sai ya faɗa li akhihi Harun inda zihabihi ila jabali, lokacin da zai je wajen dutsen Sina li munajati rabbihi, ya ce akhlifni, ka zauna ka zan halifa na fi qaumi. Dama ma'ana khalifa wanda zai wakilce ka cikin gyara sha'ani. Idan mutum ya wakilce ka cikin abin da ba gyara sha'ani ba, cikin ɓanna, ba halifa ba ne. Halafu ne wannan. Shine Qur'ani ke cewa wa khalafa min ba'dihim khalfun ada'us salata. Khalfu daban, khalifatu daban, ba guda ba ne. Wannan yad'u ila halak, wannan yad'u ila khair. To shikenan, Annabi Musa alaihi salatu wassalam ya je ya gana da Allah bayan ya yi azumin kwana 40, ya ce ma ɗan uwan shi ka maye cikinsu, wala tattabi sabilal mufsidina.
Amma kada ka kuskura ka bi tafarkin maɓannata. Bi muwafaqatihim, kada ka saba musu alal ma'asi. Duk sanda kaga za su sabon Allah, to kai ka fito da wata hanya kada a yi. Walamma ja'a Musa limiqatina, Allah ya ce lokacin da Annabi Musa ya zo zai gana da mu. Wannan kalmar, akramakallah, wanda aka gaya ma ya more. Walamma ja'a Musa limiqatina, lokacin da Musa ya zo zai gana da mu. Ɗan Adamu, Allah ya hane shi da ruɗu, ya hane shi da girman kai, ya hane shi da jin izza. Akwai wata mata muna mu'amala da ita, wata rana sai ta kira ni so 12 ban ɗaga ba. Ni kuma na baro Doso, ina faɗan zuwa Kamba, ban ko san sabis ɗina na Najeriya in an kira ana samu. Ina zuwa Kamba sai ni ɗaga waya ni kira ta. Ta ce wallahi in zan kira Buhari na fi sauƙin samu ne da waya bisa gare ka. Har yanzu ina jin daɗin magana akramakallah. Saboda na fahimci mai daraja ce ita ma. Ban san matsayinta ma ba sai ranar. Ta ce wallahi in zan kira shugaban ƙasa ban wahala bisa ga in zan kira ka. A'a, ashe matan. To yanzu ka ji Allah ne ke faɗa ma Annabi Musa. Allah shi ke gaya wa Annabi Musa, lokacin ganawanmu da kai yayi. Haba akramakallah. Kana zaune cikin reception, mutane sun kai 50, sai gwamna ya ce ku kira min wani. Akramakallah, ya za ka ji da mutanen da suke wurin ma za su ba da attention, wannan fa sai a hankali. Akwai wani mutum ma wata rana mai girma gwamna ya kira shi ya ce zo mu gana. Yana zuwa sai cikin mutanen ko kasan wurin, sai wani ya tare shi kawai ba a shiga, sai ya zauna. Can sai ya ɗauki takardu sai ya kai ma gwamna. Yana aje takardu sai gwamna ya ce je ka kira wani. Shi wanda ya ce wannan bai shiga sai aka ce je ka kira shi. Ai da ya dawo kuma yanzu ba a shiga wannan, sai da ya ce mai ranka ya daɗe, gwamna ya ce ana kiran ka. Akramakallah, to wannan Allah ne ka cewa lokacin ganawa na da shi yayi. To lokacin da walamma ja'a Musa miqatuna, lokacin da za mu gana mu yi zance da shi, wa kallamahu rabbuhu, Allah ya magana da shi bila wasiɗatin. Qala ahlu tafsiri, malamai sun faɗa suka ce da Annabi Musa ya roƙi Allah a halaka mishi bani Isra'ila, shi ya yi musu alƙawari, idan aka halaka mini Fir'aunu zan je da ku ku gana da Allah. Zan je da ku ku gana da Allah. Wannan alƙawarin shi ya ma bani Isra'ila. To shine Allah tabaraka wa ta'ala ya ce to ka zo da su mu gana. Lokacin da Allah ya magana da shi, sama'ahu min kulli jihatin, Allah ya jiyar da Annabi Musa zancen shi ta kowace jiha. Zancen Allah azali ne, ba hadisi ba ne. Saboda haka an so jiyar da Musa sai aka ɗaga hijabi, bakin inda aka so ya ji sai aka datse. Saboda haka ya ji zancen ba gabas ba, ba yamma ba, ba kudu ba, ba arewa ba, ba dama ba, ba hagu ba, ba ƙasa ba, ba sama ba. Ko ina yana jin zancen har cikin ƙwarar gashin jikin shi. Haka ake ganawa ga Allah, don Allah bai da jiha balle sensor kunnen ka yi tuning daga wani wuri ya jiyo. Ta'ala Allahu uluwan kabira an zalika. To lokacin da Musa ya ji zancen Allah tabaraka wa ta'ala, malamai sun ce Musa ya nemi ya ga Allah amma ba abin neman shi ba ne. Saboda mutanen shi sun ji zancen sai suka ce lan nu'mina laka hatta nara Allah jaharatan. Wallahi mun ji, amma mai maganan nan muna son mu gan shi ga hili, babu wata murya da ta yi daɗin tashi, don Allah ya hito mu gan shi. Annabi Musa ya ce rabbi ya ma'budu bil haqqi arini, Allah ka gwada mini an anzura ilaika, nuna mini kanka in ganka. Ashe abin da Musa ya nema mustahili ne ya nema. Qala, Allah tabaraka wa ta'ala ya ce ma Annabi Musa alaihi salatu wassalamu, lan tarani, ba za ka gani ba. Ai la taqdiru ala ru'yati, kai yadda kake da wannan halitta ta kuwa shakhsiyya ta ɗan Adamu, kuwa shakhsiyya ba ta iya ganin Allah. Saboda dalili, duk abin da ake ce ma hawas, gani, ji, ɗanɗano, ba su iya riska Allah.
Dama Allah Tabaraka wa Ta'ala la tudrikuhul absar wa huwa yudrikul absar. To tun da absar ba su ganin Allah, kuma akan hawa su Annabi Musa yake ɗauke da su, ba yadda za a iya ga Allah. Saboda haka Allah Tabaraka wa Ta'ala ya goma Annabi Musa alaihi salatu wassalamu da zance ibaki da abin da Annabi Musa yanzuruna rabba ko ina za su gan shi a gidan aljanna. Mu'minai za su yi kallon zatin Allah. Manzo Allah mai tsira da aminci ya ce ɗayan ku duk zai ga Allah a cikin aljanna kamar yadda kuka ɗaga kai kuna kallon wannan watan da yake dare 15, in ji manzon Allah. To shikenan, ahli sunna wal jama'a suka ce a ganin Allah abu ne mai yiwuwa, amma ba a nan duniya ba. Wasu malamai suka ce a'a, nan duniyan ma ana ganin Allah irin ganin Annabi Musa. Annabi Musa alaihi salatu wassalamu ai ya ga Allah, amma ni ya gani? Haske ya gani, haske ya gani. To dama wannan ido namu ba shi ka gani ba ai. Ido babu gani ciki ko misƙala zarratin. Dama ido ruwa ne, cikin ruwan Allah ya narka wani baki irin na Allah, irin sciences na Allah, ya aje bakin ciki, kuma cikin bakin ya tsaga fari, kuma cikin farin ya tsaga gilas, ya aje abin da zai aje ciki, kuma dukkan su ba su ganin komi. Kawai a matsayin rechargeable ne. In rana ta fito haske na nan, za ta yi zooming. In babu haske, rechargeable bai da wani amfani da zai yi. In ana yawan sanyi ko ana duhu, in ka kunna ba ka samun haske ga sola, ba ta yi zooming ba. Saboda haka lokacin da ka shiga ɗaki mai duhu aka rufe ko ina, in ka buɗe idanunka ba ka ganin kayan haskenta. Amma in aka aje haske gehe, to idanunka zai yi zooming ɗin hasken, sai ya haska ma ga abun, sai ka yi gani. Dama shi ido ala ce, ba cikin ta gani yake ba. Shi yasa Allah Tabaraka wa Ta'ala in ya so sai ya cire gani ga waɗanda aka tunani masu gani ne, ya hana gani, ya cire ji ga masu ji, ana ganin masu ji ne, kuma ya hana su ji. To shikenan, falamma tajalla rabbuhu lil jabali, la ilaha illallah, tajalla Allahu lil jabali. Allah Tabaraka wa Ta'ala lokacin da hasken zatin Allah ya yi tajalli ga dutsen Turi Sina'a. Yanzu nan malamai suna gaya mana inda aka yawan tashin bama-bamai, akan kai a samu bom ɗin da in ya tashi za a ɗauki lokaci ruwan sama ma bai sauka wurin, saboda musiba ne wannan abu. To in kana zuwa wuraren da ake fasa duwatsu da nakiya, kamar irin Libata da irin Nasarawa nan Kanji da sauran wurare ne nan Mahuta da sauransu, masu fasa kwanga da masu neman zinari, ai sukan sa wannan abun, me suke kiranta? Nakiya, su fasa dutse. To wani dutsen in ya ɗaga sama za ka aza soso ne, kuma falalen dutse ne, me ya ɗaga shi? To ka dubi wannan fa, sun'ul adamiyyi ne. To don Allah in aka ce haza sun'ul lahi, ya za ka kwatanta shi? Wuta ce za ta buga abu ya tamarmace ya watse. To da hasken annurin Allah ya tajalli ga dutsen Turi Sina'a, Allah ya ce faja'alahu dakka, ya sanya dutsen ya yi rugu-rugu ya daddake. In ka je saman dutsen, akramakallahu, kai ka san Allah Allah ne. Allah Allah ne, akramakallahu. Wa fi kulli shay'in lahu ayatun tadullu ala annahu wahid. Amma fa akwai dalilan da in ka gansu za ka ƙara girmama Allah. Shi yasa Qur'ani ke cewa wa man yu'azzim sha'airallahi wa innaha min taqwal qulub. Wanda dukkan girmama abubuwan da ka shiryar da bayi zuwa gano addinin Allah ko girman Allah, to wannan yana nuna wannan mutum akwai imani cike da zuciya ce. Akramakallahu, dutsen Turi Sina dutse ne wanda shi ɗai ne a tarihi cikin irin shi, babu irin shi. Saboda dutse ne wanda daga nan ya kai Zamfara, kuma dutse guda ne, state ne guda, sunan shi Sina'a. Kuma akan dutsen aka duk abin da ake yi. Kuma ka sani, karatu bai sa a gane Allah. Karatu wasiɗa ta ta gane Allah, amma yoshi ake gane Allah da karatu? In Allah ya so. Idan Allah bai so ba, sai ka yi karatu ka zan prof, kuma sai karatu ya zama ma sanadiyar mi? Allah ya kiyaye muna.
Mun gama haura dutsen Turi Sina, amma zauna muna kallon ayoyi daga cikin ayoyin Allah. Wani wanda karatun PhD, muna 300 level, ya ce ƙarya ne, Musa bai iya zuwa wurin nan wallahi. Kuma addini yake karantawa. Ƙarya ne wallahi, Musa bai iya zuwa wurin nan, amma ya manta shi gashi wurin. Shi kuma ko aiko shi. Kai da ƙarshen ma duka je ka yi hoto ka zo garin ku kana riya ma ta shiga ka ce ga ni Sina'a. Babu riya ciki? To kai Allah ya baka iko ka hau, bale Annabi Musa da Allah ya kira shi ya ce zo. Wai ƙaƙa aka yi Musa shi kawo nan saboda wahalar da ya sha shi kamin shi kai. Ya mance irin su su 200 ba su yi ƙarfin Annabi Musa ba, bai san haka nan ba kila. Kuma wallahi malami ne malam, babu shakka cikin malamcin shi. Sannan akwai abokin mu'amalar shi wanda na saba faɗan wannan ba so guda ba, wanda ban manta mishi wannan abin cikin malaman addini. Allah ya saka mishi da alkhairi. Ni Allah ya jarabce ni ina ƙyamar shafa sos a yi sallah, ba don ban yarda ba, amma dai ban da natsuwa a yin haka. Mai fiqh sunna ya kawo shi da rubuce-rubucen malamai cewa ana iya shafa sos a matsayin jaurabi, ko kuma abinda malamai suka karanta da mu abinda ake ce ma jaurabi, ma suni'a ala shakalil amine ne hufi min al-kittani, amma wa min tahtihi jildun makhruzun. To shi ko sos ban ga wata fata ɗinkakka ƙasa ba. Don haka ni ban fahimce shi a matsayin jaurabi ba. Amma hujjojin da malamai suka kawo na matsayin shi jaurabi kuma sun kai hujjoji karɓaɓɓu, don nasu sun yi nau. Magana ta Allah. To sai ya fahimci ban shafa sos. Ranar sai ya shafa akan sos, shoot, ba ma sos ba, sai ya shafa bisa ga shoot. Ban ce mishi ƙala ba. Muka zo Madina za a yi sallah, sai ya cire shoot ɗin, ya cire shoot ɗin shi, sai ya shiga sahu. Aka yi sallah, ni sallah daban. Sai ya ce min kana bani tausayi. Nace saboda ni? Ya ce wannan sunna ta yadda a yi shafa a kai a yi sallah. Nace babu wannan sunna. Sai ya ce min shu'ba amma kake. Nace ƙwarai, fa guddun nazara innaka min shari'a wallahi, wala lughatan balagta wala usula. Dan shari'a bai isa ya min magana ina shu'ba amma ba. Saboda ina shu'ba amma duk abin da ake usulul dini ina yi, sannan duk abin da ake shari'a islamiyya ina yi. Kai ko baka iya nan. Na ce to kuma bari in gyara maka. Manzon Allah da ya shafa akan hufi, sahabbai da kusa ya shafa akan jaurabi, akwai wanda ya shafa akan hufi zai shiga sallah ya cire hufi ya je sallah? An taɓa samun haka? Sai ya ce wallahi na yi kuskure, wallahi na gano na yi kuskure, wallahi har yanzu ina tuna abin da bawan Allah ne, ina gode mishi. Don in wani ne ya wuce ni a mustawa ta ilimi, to iza khasama fajara. Yanzu zai yi ƙoƙari ya yi abin da zai kare kanshi sai ya kuskurantar da ni. Kai tsaye ya ce wallahi na yi kuskure. Irin su ba su da yawa, Allah ya saka mishi da alkhairi. To da Allah tabaraka wa ta'ala ya gana da Annabi Musa wajen da zatin Allah, hasken Allah ya tajalli ga dutse, Allah ya sanya dutse ya dududduge, fa kharra Musa sa'iqa. Annabi Musa ya faɗi maghshiyan alaihi. Falamma afaqa, lokacin da Annabi Musa ya zabura, cewa afaqa ba aiqaza ba yana da bambanci. Ifaki wanda aljani ya buga ko farfadiya ta buga, shi zai zabura, sanda zai tashi yana da bambanci da wanda ya tashi daga bacci, ba guda bane. To irin zabura hirgice, Annabi Musa na tashi, babban abin da ya fito da bakin shi, ni ya ce subhanaka, tsarki ya tabbatar maka ya Allah, tubtu ilaika, Allah na tuba zuwa wurinka, wallahi ba ni son ganin ka, Allah na jaye wannan magana, don Allah a bari, don Allah a bari ya Allah. Annabi Musa kenan. Manzon Allah yana kwance yana bacci, da takalman shi aka ɗauke shi ya wuce. Mala'ika Jibrilu, kamar yadda mai wuturi yake kawo muna, ya ja wuri ya tsaya, ya ce ba za ka raka ni ba? Ya ce wa ma minna illa wa lahu maqamun ma'lum, ba mu iya tsallaka wannan wurin. Mai wuturi yana cewa wa judda bihi fil nur min ba'di ma waqaf. Aka wuce da manzon Allah cikin haske, bayan wa ya tsaya? Bayan Jibrilu ya tsaya. Daga can ne ataka nada ya sayyidur rusuli la tahaf, ana Allah minni bit tahiyyati tubda'u, at-tahiyyatu lillahi, az-zakiyatu lillahi, at-tayyibatu salawatu lillahi, assalamu alayka ayyuhan nabi. Manzon Allah da takalman shi ya taka hadara ta hasken Allah, Ba a ce ya cire takalmi ba, ya gana da Allah. Abdullahi bin Abbas ya ce, ce wanda aka yi wa kana qaba qausaini aw adna, wallahi ra'ahu, wallahi ra'ahu, wallahi ra'ahu. Wallahi sahibu waqti yana cewa ra'a rabbahu aynan bi aynin, ya ce wa kullu siwa hadha wara'a wara'a. Duk maganar da ba wannan ba, bayan fahimtar mu take, mu ajiye ta. Sallallahu alaihi wasallam. Annabi Musa na Allah ban so, Allah na ce ma annabi to na baka, ba sai ka roƙa ba. Sallallahu alaihi wasallam. Akwai wani babban amini, Malam Muhammad Rabi'u Abdullah, Allah ya saka mishi da alkhairi. Wata rana ya same ni mun sallar asuba, ya ce mai akramaka Allah, na yi mafarkin Allah yau. Kuma wannan da yake maka magana ba ɗan ɗariƙar Tijjaniya ba ne, balma ɗan Izala ne salafiya. Na ce kaga Allah? Ya ce wallahi na yi mafarkin an sa ni cikin kabari, mala'ika ya zo ya same ni cikin wani yanayi na tashin hankali. Ni ce ina makoma ta? Ya ce kwantar da hankalinka, Allah ya ce a gaida ka. Na ce ina Allah? Ya ce daga kanka. Ya ce sai ni ga haske ya cika inda nake. Ni ce kayi mafarkin Allah, da ka ce ka ga wani abu ba haske ba, ƙarya kake. To Allah na yau bayi baiwa da wannan da yawa, da yawa, da yawa. Na Annabi Musa haske ya gani, falamma ataha nudiya ay ya Musa inni ana Allah. To su ma bayin Allah na gari hasken ne Allah Tabaraka wa ta'ala ke gwada musu. Allah ya haskaka zukatanmu, Allah ya ba mu ikon kiyaye dokokin shi. Allah madaukakin sarki ya ce:
قال يا موسى إني اصطفيتك على الناس برسالتي وبكلامي فخذ ما آتيتك، فخذ ما آتيتك وكن من الشاكرين. وكتبنا له في الألواح من كل شيء موعظة وتفصيلا لكل شيء، موعظة وتفصيلا لكل شيء فخذها بقوة، فخذها بقوة وأمر قومك يأخذوا بأحسنها، سأريكم دار الفاسقين.
Allah mai girma da ɗaukaka ya ce, ya Musa, ya kai Musa, yanzu kan tunda ka dawo bakin matsayinka wanda na tsaye da kai, to shikenan ka tafi. Istafaituka, na zaɓe ka, alan nasi. Dama annabta zaɓi ne, ba wani wanda zai yi sallah ko azumi ko yawan ibada don ya zan annabi. Allah yana zaɓin wanda ya so ya bashi annabta. To Allah ya ce na zaɓe ka alan nasi, ai ma'ana ahli zamanika, duk jama'ar zamaninka na zaɓe ka akan su, bi risalati, da aikana. Na baka aika, ka je ka isko bani Isra'ila ga saƙona. Wa bi kalami, kuma na zaɓe ka kai ɗai ka jin zance na, da kai kawai nike tattaunawa ya Musa. Fa khuz ma ataituka, karɓi ga saƙon da na baka, min al-fadli, wannan saƙon yana daga cikin falalar da Allah ya yi maka, wa kun mina shakirina, ka zan cikin masu gode wa Allah. Manzo Allah mai tsira da amincin Allah su tabbata gare shi yana cewa duk wanda Allah ya ba ilimin sanin shari'a, ya ga Allah ya ba wani abu duniya wanda ya fi nashi, to ya walakanta abu mai daraja, ya girmama abu kaskantacce. Idan kana so ka fahimci wannan, bakin a fara karatun wannan karatun da ake yi yau kwana 20, abin da ake kashewa wajen ɗaukar wannan karatun da watsa shi baka san ko dubban ɗaruruwa nawa ba ne. Muna kiyasi da wani bawan Allah akan karatun Ihya Sunnati, ba mu wuce rabi da ɗan kaɗan ba, kuma duka sati Asabar da Lahadi ake sawa, amma yanzu mun kashe kusan 1.6 ba a gama littafi ba. To yanzu idan za a gama shi a sa wani, kila wanda ya yawan Ihya so biyu ko so uku, shi ko a kashe nawa? Kila nan da shekara 10 sai ka ga duk miliyan 100 sun shiga cikin iska wajen karatu kawai. To kuma kana ganin wai ba a yi maka ni'ima ba.
Alhali ni'iman tana tare da kai baka sani ba. Shine Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce wannan abin da na baka na littafi, Musa, fadala ce, kuma wallahi gode ma Allah da abin da na baka, don ba kowa ne ka ba, ba kowa ne ka ba. Annabi Musa alaihi salatu wassalam bayan ya karɓo, Allah ya ce wa katabna lahu fil alwahi, sai muka rubuta hukunci a cikin Attaura. Wa kanat, malamai suka ce min sidir, an yi ta ne daga iccen magarya ta aljanna. Wasu malamai suka ce a'a, ta zuburjat ce aka yi. Wasu suka ce a'a, ta zumurud ce aka yi. Ko kaka ne dai, wasu sun ce allon guda 10 ne, wasu sun ce allon guda bakwai ne. Annabi Musa, Allah ya ce abin da yake rubuce cikin ta min kulli shay'in yahtaju ilayhi fi dini, duk abin da al'umma kake buƙata na addinin su akwai cikin waɗannan alluna guda 10 ko waɗannan alluna guda bakwai. Annabi Musa alaihi salatu wassalamu ya karɓo ya zo da su, kuma daga ciki bayan hukunce-hukunce akwai mau'izatan, wa'azi. Allah ya ce ayi kaza, Allah na son ayi kaza, Allah ya ce a bar kaza. Bayan mau'izatan akwai tafsilan li kulli shay'in. Kila matata ta mare ni jiya akan ban kawo mata kankara ba, an yi wahalar kankara. Me hukuncin matar da ta mari mijinta? Akwai ciki, za a gaya maka. Ana samu. Me hukuncin kuɗin crypto, wa'annan da ake ajiyewa cikin intanet a canza su su koma dala, ka cire ka kashe kuɗinka? Akwai ciki. A wancan lokacin in sun yi to ma farratna fiha, in dai wannan littafin ne da aka bawa Annabi Musa alaihi salatu wassalam. Mu kuma zamanin mu littafin da aka ba manzon Allah ma farratna fil kitabi, komi akwai ciki. Illa lokacin da abun ya zo sai mutane su ga a wai ashe ayar bayani da take yi kenan. Tun da kamin saukar jirgin sama bayan ƙasa, lokacin da Allah Tabaraka wa Ta'ala yana siffanta yadda tsuntsu ke tashi sama, awalam yarau ila tayri fawqahum saffat wa yaqbidna ma yumsikuhunna illa Rahman. Akramakallahu, in ka kalli kolo ko sanda muna yara akwai su da maiki ko su tashi kaga ya saki hihike ya yi zagaye so kaza bai daɗe ba, ai wani abin mamaki ne. To sai ga wanda bai ko iya buga hihiken, in ya zabura daga shi sai hihiken gungurun kuma bai faɗuwa, wa ka riƙe shi? Kayan tirela 20 da mutum dubu kaza su yi sama su sauko lahiya lau. Anya injimin muka nan ne akwai wanda zai riƙe shi. To shine Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce tafsilu kulli shay'in, kowane irin abu akwai ciki. Bayan ga wa'azi ga tafsiri, Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce to fa khuz, ka riƙi ma ataituka, wannan abin da ka ga na baka, ka riƙe shi bi quwwatin wajtihadin. Malamai suka ce nan ne aka gano duk wanda aka rubuta ma Bismillahir rahmanir rahim ga allo to ba zai gane karatu ba sai yayi ƙoƙari. Misdaqiyati qawlihi tabaraka wa ta'ala wallazina jahadu fina lanahdiyannahum subulana wa inna Allaha. Saboda haka sai an gane danci. ولذاك كان على المرائي سالكا فيما مرافقة الدليل المرشد شيخ الفقيه الوالد. Akramakallahu, biliyaku ba shi yiwuwa haka kawai mutum ya buɗe littafi yayi ne? Ha, a ba zai yi ba, akramakallahu. Ai wani malami ma na cewa wai bi qadamil kaddi tuktasabul ma'ali wa man talaba al-ula sahiral layali tarumul izza thumma tanamu laylan yagusul bahra man talaba al-laali. Har mai waƙa yake cewa taraktu nawma rabbi fil layali li ajali ridaka ya maulal mawali fawaffiqni ila tahsili ilmin. La ilaha illallah. Malam, harkar ilimi ba karama bace. Allah na gaya wa Annabi Musa ya riƙe abin nan da muhimmanci. Ba abin wasa ba ne, ba abin wasa ba ne. In ka auna Imamu Maliku, Imamu Shafi'u, Imamu Ahmadu, Abu Hanifatu, duk wanda aka tambaya bima adaraktal ilma, ya kai ka samu ilmi, sai ka ji ya ce bi abin ganiyin, babana ka taimaka mini. Saboda ba harka ce ta wasa ba, akramakallahu. Ala la tanala ilma illa bi sittatin sa'unbika an majmu'uha bi bayanin zaka'un wa hirsun wa istibarun wa bulgatun wa irshadi ustadin wa tuli zamanin. Bulgatun nan ne mahallu shahid. Da yawa da yawa. Koyarwar Allah da ta manzon Allah, mu taimaki ƴan uwanmu waɗanda ka iya karatu don mu raya bayan mu.
Assalamu alaikum. Mai tambaya yake cewa ko ya halatta mutum ya auri ɗiyar matar babansa wadda ta haifa wani gidan?
Ɗiyan matar babansa. Shi mai risala ka ce masussuka ta ka shiƙa ta ka kwakwafa ga bakin ɗaki.
Aure a dukka ba a koma jin matsalar gidan. Illa da duk an ka samu kaddara wata ta yi tana ko mata waya ta ce ki wani gida. Shi ya matsala aure, amma halal ne a kan makan lawo. Kwarai ko. Ana nufin baban mutum ya zo da ya yi aure, wanda ya auro ta zo da yarinya, sai ka ga ƙauna ka ba da kana ka bari wani riƙe ka. Ruwa ku kanka asiri a kan makan lawo. Allah ya sa mu dora shi ne. A kan makan lawo. To Allah ya ji kanmu. Allah ya rufa asiri ba wani. A ai annabi ya fi zuwa mai. Dama ita zakatul fitri abin da aka ce ana hidda zakatul fitri ne ga man fadala an qutihi wa quti iyalihi, menene yanka ba nan kan ciyo bashi da yi wa wannan da biya gobe. Wannan kuma bai da sai ya hita ne bayan sallah. Wani in aka yi sallah sati ya kai kamin a yi mai abinci mai daɗi ya je gidan shi don babu. To kai zo zuwa cin bashi ne zakatul fitri. Allah ya samu. Assalamu alaikum.
على نبينا المصطفى.
KGTV, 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 Ƙauran Gwandu Television.